Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 30. Ni ce na kashe ɗan adaidaita sahu saboda rashin tafiya da sauri da ya yi, har na rasa dama kashe ‘'yan biyun Sara tun suna jarirai. Ni ce na tura Muniba cikin duniya wanda har yanzu tana tafiya ba ta san inda kanta yake ba. Ni ce ne wa Khalil mummunan tsafi, ya ta amfani da ni ba cikin hayyacinsa ba. Sannan ni ce na saka Hel ya tura aljani Mantau cikin kwakwalwar ya Abdallah da kuma barista, don su manta da ke Hajiya har abada. Ni ce ne asiri Abdulhakim ya saki matarsa saboda ta san sirrina. Sannan na saka aka dakatar da shi daga wajen aiki. Kuma duk na samu ƙarfin tsafin ne ta sila kwanciyar aure da ne da mahaifina, da ya sanadin zuwa na duniya. Don hakan shine cikar tsafina. Na samu nasarar kwanciya da shi ne ta sanadin tsafin da na yi masa, sannan na juye masa saklami. Sai bayan ya gama amfani da ni sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Dalilin faɗuwar da ya shine sila ciwon da yake fama da shi yanzu na shanyewa ɓarin jiki. Tsaba zuciyar Hajiya ta kasa ɗauka abin da ta ji daga Aina'u, faɗuwa ƙasa ta yi a sume. Khalil kuwa ya kan Aina'u da dukan fitar rai. Sai Abdulhakim ya rasa wa zai riƙe a cikinsu. Daga ƙarshe da ya ba wa Hajiya taimakon gaggawa ta hanyar fitar da ita daga ɗakin ya yayyafa mata ruwa. Sai da ta farfaɗo tukuna ya koma ɗakin ya riƙe Khalil da ke neman kashe Aina'u. Baka da hankali ne Khalil? Me yasa zaka ƙarasa gawar da ba taka ba? Ai wannan yarinya ba ta buƙatar komai na hukunci daga gare mu. Hukuncin da Allah ya mata matan a nan duniya ya ishe ta wallahi. Ka bani na kashe ta don girman Allah ya Abdulhakim. Faɗin Khalil yana kuka sosai. Wallahi ba zan bari ka rage mata nauyi ba. Dan yatsan kaɗai ma ba zan bari ya ƙara taɓa ta ba. Ya faɗa tare da kama hannunsa ya fito da shi daga ɗakin. Sannan ya janyo karyayye ƙofar ya rufe. Ƙasa suka sauka inda Hajiya take tana kuka sosai. Idanunta sun kaɗa sun yi jawur tuno autarta Nafisa. Kallon Khalil Hajiya ta ce, "Ka ga sakamakon rashin ji ko Khalil? Da a ce baka ɗora wa 'yar mutane ciki ba, yaushe har wannan bala'in zai shigo cikin gidanmu? Ka kwaso mana dangin matsafa, dangin masifa da bala'i cikin gidanmu muna zaune lafiya. Me za a yi da irin wannan tsinannen zuri'a? Wallahi haɗa zuri'a da irin yarinyar nan masifa ce babba a rayuwa. Ina jin dama a ce ban haife ka ba Khalil, da da haka bata faru da mu ba. Sanadin ka rayuka da yawa sun salwanta. Ta auta ta Nafisa ta kashe min ita. Ta kashe min ‘yata wadda idan na ganta nake jin sanyi. Ta kashe mijin, ta kashe kowa. Allah isa tsakanina da ‘yar iskar yarinyar nan. Ibrahim, aurenka da Saratu bai amfane mu da komai ba sai bala'i da masifa. Kuma ka rubuta ka ajiye, idan har ni ce ne naƙuda sannan na tsuguna na haife ka, ban amince maka ka dawo da Saratu cikin gidan nan ba. ‘Ya'ya kuma a dawo da su zan riƙe. Hajiya na gama faɗin hakan ta miƙe ta fita fu tana share hawaye. Khalil kuwa mutuwa tsaye a wajen yana jin wani irin matsanancin bugun zuciya kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Abdulhakim ya kalle shi ya ɗaga hannu yana shafa ƙirjinsa, alamar ya kwantar da hankalinsa, sannan ya fita ya bi bayan Hajiya. Anti Maryam ƙarasowa ta kusa da Khalil tana faɗin, "Khalil, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah Hajiya za ta sauko. Maganar laifi kuma ba laifin Sara ba ne. Sara ba ta da laifi akan abin da Aina'u ta aikata. Ita kanta Sara Aina'un ta cutar da ita. Don wannan tsutsotsin da ta riƙa fitarwa da wannan warin, ai babbar cuta ce. Insha Allah Hajiya za ta sauko. Don tabbas babu laifin Sara a cikin abin da Aina'u ta aikata. Kuma wallahi ko baka aure Sara ba, sai Aina'u ta shigo cikin gidan nan ta wata hanya daban ta cutar da mu. Don haka yake a rubutun ƙaddaran mu. Kuma mu ma duk muna da namu laifin da muka saki Allah muka kama daɗin duniya. Mun manta da azkar da karatun Alƙur'ani da Alhaji ya gina a cikin gidan nan. Mun ɗauka kawai salloli 5 da azumin watan Ramadan ɗin da muka riƙe kawai su ne dole mu. Wannan izina ce gare mu mu duka. Amma tabbas Sara ba ta da laifin komai, kuma ina ji a jikina za ta sauko nan kusa. Yanzu dai shawarar da zan baka ita ce, tunda har Hajiya ta yi fushi haka ta farta wa'annan kalamai, ka ƙyale ta na wani lokaci. Kar ka kuskura ka tunkare ta da maganar, ka bari har ta huce tukunna. Gyaɗa kai Khalil ya ce, "Shikenan, na gode Anti Maryam." Yana faɗin hakan ya fita ya bar ɗakin. Sai ɗin Hajiya ya koma ya nufi ainihin ɗakinsa da ke sassan. Ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Ɗakin na nan kamar yadda yake. Bayi ya nufa ya dinga cuɗa kansa kamar zai yage fata da ke jikinsa, saboda tana haɗa jiki da yayi da Aina'u. Ya jima kafin ya fito daga wanka. Wajen miro ya nufa yana ƙarewa kansa kallo, ganin yadda ya koma kamar mahaukaci. Gashin kansa ya yi buzu-buzu babu gyara. Hawaye zafafa ya ji suna biyo ƙirjinsa sakamakon tuno abubuwan da ya wa Sara. "Hajiya, ki taimake ni, kar ki raba ni da uwar ‘ya'yana." Ya faɗa yana zama akan kujerar da ke gaban miran, tare da ɗaura kansa akan drawer. Ya jima a haka kafin ya tashi ya saka kaya, don ko shafa mai bai tsaya yi ba. Fitowa ya daga ɗakin yake cibis da Laura a ƙofar ɗakinsa. Kanta a ƙasa don kuka take yi. Ta ce, "Ya Khalif, ka je in ji Hajiya." Ba tare da ya ce komai ba ya gita ta ya wuce. Ɗakin Hajiyan ya nufa.
Sai da ya kwankwasa sannan ya shiga ciki. Zaune ya same ta tana waya kamar za ta taune harshen ta dan masifa. To shikenan, sai ka zo goben. Da wasu abubuwan ma ba za su faɗi ba har sai ka iso. Ku taho kai da Aisha. Faɗin Hajiya. Tunda ta ce ku taho kai da Aisha, Khalil ya fahimci da ya Abdallah take magana. Ajiye waya ta tare da kallonsa ta ce, Khalilillah, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Tam, yanzu abin da nake so da kai, kai maza ka tashi ka tafi gidan su yarinyar nan, ka taho min da jikokina. Sannan ka tabbatar kafin ka dawo gidan nan ka tsinke igiyar auren da ke tsakaninka da ita. Sannan gobe insha Allah idan marmari daga nesa ya iso, ya ga wannan la'ananniyar yarinyar da ta tarwatsa min gida, za ka nemo a kori kura a kwashe ta a kai ta gidan iyayenta, can su san yadda za su yi da ita. Mu ba za mu iya yafe mata ba, amma kuma ba za mu yi mata komai ba, dan Allah ya riga ya so mu nuna mata iyakarta tun a nan duniya. Sauran kuma sai mun je can. Don haka ka tashi maza ka bar gidan nan ka yi abin da na umarce ka yi. Ta ƙarasa magana tana nuna masa hanya. Ya kwashi kusan mintuna 2 jikinsa na rawa kafin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Kai tsaye parking lot ya nufa, ya buɗe mota ya shiga ya reverse ya bar gidan. A hanya babu abin da yake yi sai goge zufa. Lokaci guda kuma gabansa na bugawa da mugun ƙarfi. Lamarin ya ƙara tsananta a sanda ya kusa da unguwar su Sara. A ƙofar gidan ya fakin sannan ya fito daga cikin motar. Glasses ɗinsa ya ɗauko ya saka saboda yadda idanunsa suka yi jawur. Kallon layin ya riƙa yi, don tun da ya siya musu gidan zai iya ƙirga zuwansa unguwar. Gaban gate ɗin gidan ya tsaya tare da kai hannu ya ƙwanƙwasa gidan sau uku. Jin alama ana cire jamlock sai ya ɗan matsa baya kaɗan yana jiran a buɗe ƙofar. Murmushi ta sakar masa tana faɗin, "A'a, Khalil, kai ne a gidan namu yau? Wallahi yanzu muka gama magana da mama." Tana nufin Lami. Kasancewar malamarsa ta hana su kiran sunanta kai tsaye. Ta ce masa hakan rashin tarbiyya ne da kuma rashin ɗa'a ga mahaifiya. Gaba ɗaya Na'iman da take magana ta rame kamar ba Na'ima 'yar gayu ba. Murmushi kawai ya iya mata. "Shigo mana, ka tsaya a nan?" Ta faɗa tana matsa masa. Shigowa yana ƙara gyara zaman glasses ɗin fuskarsa. A tsakar gidan ya tarar da Lami da sauran 'ya'yanta. Sai dai ya ji gidan tsit, ba kamar yadda ya saba jin hayaniyar yaransu ba a duk sanda ya leko. Kasancewar yana zuwa musu da abin motsa baki, suna jin muryarsa ko da ba sa tsakar gidan za su fito da gudu suna masa oyoyo. Har ƙasa Khalil ya tsuguna yana faɗin, "Mama, ina wuni? Na sami ku lafiya?" Sai da Lami ta ƙura masa ido kusan na tsayin mintuna 2 kafin ta ce, "Lafiya Khalil. Shin ka yi dogon jinya ne? Amma Saratu bata kyauta ba, bata zo ta faɗa ba. Ashe shi yasa kenan ba mu ganta wajen zaman makoki ba." Faɗin Lami cikin jimami. Gaban Khalil ya buga da wani irin ƙarfi jin abin da Lami ta ce, amma kuma sai saurin kawar da haka. Ya ce, "Mama, wane ne ya mutu har aka yi zaman makoki ba mu sani ba?" Nuna su Na'ima ta ce, "Gaba ɗaya ‘ya'yansu ne suka mutu sakamakon saran maciji." Na'ima har idanunta sun cicciko da hawaye sakamakon tado mata da mikin da Lami ta yi. Khalil kuma sai yanzu ya tuna da abin da Aina'u ta ce lokacin da take confessing, cewa ta tura maciji ya sari duka 'ya'yan gidan, ta ba wa bokanta jininsu. "Wannan yarinya tsinanniya ce ta ƙarshe," faɗin Khalil a cikin zuciyarsa. Ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, "Mama, idan babu damuwa ina son magana da ku dukanku dan Allah. Amma kafin nan bari in je in duba baba tukunna." Jinjina kai Lami ta yi, yayin da shi kuma ya miƙe ya nufi ɗakin baba, wanda har yau yana nan kwance kamar gawa. Sallama ya tare da sa hannu ya cire takalmin kafarsa sau ciki, sannan ya shiga. Baba na nan kwance akan gado, sai dai cikin tsafta yake, dan ba ƙaramin ƙoƙari su Na'ima suke yi ba wajen kula da tsaftar baban. Kasancewar a nan yake bawali da ba haya. Har gaban gadon Khalil ya janyo kujera tare da zama, sannan ya kamo hannun baba da ke bacci ya soma faɗin. "Baba, ka yi haƙuri, duk da na san kalamai na za su ƙara maka ciwo ne a zuciya. Tabbas ko da ban san ainihin ciwon da kake ji ba a matsayinka na uba, amma zan ɗan iya kwatanta ko kaɗan ne. Ka yi haƙuri, shi ne kawai abin da zan iya ce maka. Sannan insha Allah baba, ba zan taɓa bari rayuwar Sara da na ‘ya'yanka ya taɓarɓare kamar Aina'u ba. Na yi maka wannan alƙawarin. Zan tsaya tsayin daka a kansu. Ni ba sirikinka ba ne kawai, ni ɗa ne a wajenka kuma yayan su Na'ima. Kai kuma baba, insha Allah za ka warke kuma ka ci gaba da harkokinka kamar da. Ka yi haƙuri baba." Abin ya yi matuƙar bawa Khalil mamaki jin baba ya damƙi hannunsa ya riƙe gamgam, kuma a lokaci guda hawa yana zirarowa daga kwarmin idonsa har suna shiga kunnensa. Khalil ya ɗora ɗaya hannunsa akan na baba tare da riƙe hannun da ƙarfi, yana kallon fuskar baban da idonsa yake a rufe sai dai yana zubar da hawaye. "Ka yi haƙuri baba, insha Allah za ka samu cikakkiyar lafiya." Magana baba yake son yi, amma kuma babu damar haka. A zuciyarsa kuwa cewa yi, "Dan girman Allah Ibrahim, kar ka nema min lafiya, ka bar ni a haka. Ni fata na ɗaya in koma ga Allah cikin gaggawa kuma tare da imani. Dan bakin cikin da ke cikin zuciyata ni kaɗai na san shi. Dan Allah Khalil, ka bar ni a haka." Da ƙyar Khalil ya iya zame hannun baba a cikin nashi, sannan ya fita daga ɗakin.
Dama kuma Na'ima na jiransa don ta yi masa jagora zuwa falon Lami. Yana fitowa ta yi gaba, shi kuma ya bi ta a baya har cikin falon Lami. Bai zauna akan kujera ba, a ƙasa ya zauna tare da zare glass ɗin da ke makale a idonsa. Ya ajiye a gefe yana kallon mutanen da ke cikin ɗakin cikin dabara. Amma har ya gama kallon su bai hango fuskar annurin zuciyar tasa a cikinsu ba. Kai a sunkuye kuma gaida Lami a karo na biyu, tare da ya mata ta'aziyar jikokinta ‘yan gaba da Fatiha, sannan ya ɗaura da faɗin: Hakika na zo muku da labari mai girgizarwa da tashin hankali gami da baƙin ciki. Yana kaiwa na ya ɗan dakata na wasu daƙiƙu, yayin da Na'ima ta shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewar malamarsa ta faɗa masa duk sanda ɗayansu ya faɗa cikin wata masifa, to ya karanta ta. Lami kuwa da ƙarfi ta ce, Yesu Almasihu mai ceto, ka kawo min ɗauki da sassauci, ka sanyaya zuciyarmu da ruwa mai tsarki. Khalil kuwa bayan dogo ajiyar zuciya, sai ya soma ba su labari tiryan tiryan, bai rage komai a cikin abubuwan da Aina'u ta aikata ba, har kwanciyar da ya da ita sai da ya faɗa musu. Kashe-kashen da ta yi har zuwa korar da ya sa ta yi wa Sara, da kuma halin da Aina'u take ciki yanzu na girbar abin da ta shuka. Kif Lami ta faɗo daga kan kujera a sume, yayin da su Na'ima suka fashe da kuka, jikinsu na rawa jin abubuwan da Aina'u ta aikata, daga ciki har da kwanciyar aure da ta yi da mahaifinsu. Hassana ce ta yi kan Lami tana yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Wani irin kuka Lami ta fashe da shi tana faɗin, Ubanmu wanda yake cikin sama, na tsarkake sunanka. Nan ta shiga karanto wa addu'o'in nata marasa kan gado. Ta ƙare da, Kada ka kama ni da laifin haihuwa Aina'u ya Yesu Almasihu. Na san ita mai sabo ce mummuna a gare ka. Sabo mafi muni shine kwanciya da mahaifin da ya haife ka. Ya Yesu amintacce. Ba ni da laifi akan abin da ‘yata ta aikata. Kai mata hukunci amma ka cire mu ni da sauran ‘ya'yana. Mai girma Yesu Almasihu. Na duka da duka gwiwoyina a ƙasa, ina neman yafiya a gare ka. Ka amsa min amin. Khalil dai ya dukar da kai ne kawai yana jiran a ce masa ga inda matarsa take. Na'ima da Sasana kuwa kamar zuciyoyinsu za su fito saboda irin kukan da suke yi. Mama, dan girman Allah, ina wa ‘yarki ce? Anya ko ba canza miki ita aka yi asibiti ba? Ni dai ina ganin babanmu ba shi ya haifa Aina'u ba. Dan halak ba zai taɓa tarayya da mahaifinsa ba. Faɗin Na'ima. Sai da Lami ta fyace hanci sannan ta ce, Na rantse da girman Yesu Almasihu mai ceto, ni da mahaifinku Nuhu muka haifa Aina'u. Aina'u ‘yata ce kuma ‘yan Nuhu ce. Ni ina ga bakin da mahaifiyata Pastor Emmanuel Taimun ne yake bi na, dan ta taɓa tsine min lokacin da zan auri mahaifinku Nuhu. To ni babban tashin hankali na shine, kai Khalil ka ce ka kori Sara, to tun yaushe? Dan Sara dai bata zo gidan nan ba. Da sauri Khalil ya dago yana faɗin, "What? Bata zo gidan nan ba? To ina za ta je da ya wuce nan ɗin?" Duk a gigice maganar kuma ya miƙe tsaye. Gaskiya Saratu bata zo gidan nan ba. Lami ta ƙara faɗa tana kallon su Na'ima da ke kuka. Ta ce, ku kun ganta? Gaba ɗayansu suka girgiza mata kai. Khalil ya ce, wallahi yau kimanin kwana 17 kenan da barinta gidana. To idan bata zo nan ba ina za ta kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare min matata da ‘ya'yana a duk inda suke. Lami ta ɗora hannu aka ta fara kwarara ihu, har da kwanciya zani na faɗuwa a ƙasa. Tana faɗin, ‘yata kina ina? Ina kika je kika ɓuya? Yesu Almasihu ka nuna min hanya cikin sauƙi. Khalil ya fita da sauri tare da barin gidan hankalinsa a mugun tashe. Buɗe mota ya tare da shiga ya ɗora kansa akan sitiyari yana tunanin hanyar da zai fara neman Sara. Kwankwasa masa glass ya ji ana yi. A hankali ya ɗago tare da sauke glass ɗin motar, kasancewar tinted ne. Muniba, ya kira sunanta da mamaki. Daraban da ya saka ta idansa tun lokacin da ta kawo musu ziyara, lokacin Sara na fama da cutar tsutsotsin nan. Dan shi bai ma san tafiyarta ba, kuma tun daga rana bai kuma samun labarinta ba. Buɗe mata murfin mota yana cewa, na ji daɗin ganinki, shigo ciki please. Girgiza kai tai tana faɗin, ka yi haƙuri ba zan iya shigowa ba. Dan a yanzu haka magana da nake maka idan har babana ya samu labari, to tabbas zan fuskanci mummunan hukunci mai tsanani. Dan ya haramta min nufar inda kuke koyin magana da ɗayanku. Ka ga waccan makarantar? A can nake koyarwa. Fitowa ta kenan na ga ka fito daga gidan nan. Shi na ce bari na ƙara so mu gaisa. Shiru yayi na wasu ‘yan daƙiƙu sannan ya ce, me yake faruwa ne Muniba? Dafa glass ɗin mota ta ce, abin da ya wuce ya wuce, amma dai bari na tsinkulo maka kaɗan daga halin da na shiga, sanadin zuwa na gidanka waccan ranar. Bayan na ga halin da ƙawata take ciki, sai na tashi da sauri da nufin na zo gida, na shaida wa iyayenmu halin da take ciki, su taimaka mata da maganin karya sammu da kuma addu'o'in da za ta riƙe ya zama makaminta. Don it was obvious mata ka sammu ne a jikinta. To ina fitowa kawai na ji an taɓa ni ta baya. Juyowar da zan yi kawai sai muka ido huɗu da ƙanwar matarka. Sai ta daki goshina tana cewa in kalli gabas in yi ta tafiya kan in kuma dawowa gidan. To tun daga wannan lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Tafiya kawai na dinga yi. Amma kasancewar iyayena ma'abota ambatan Allah ne.
Haka kuma ni ma na tashi da wannan ɗabi'ar, shi yasa Allah ya sauƙaƙa min wahala. Ban jima ina garari ba aka gano inda nake, aka dawo da ni gida. Sai da na sha jinya mai tsayi kafin aka samu kaina. Bayan na dawo cikin hayyacina nake shaidawa iyayena abin da ya faru. To daga nan ne suka yi min iyaka da ku. Sannan suka ce in dai addu'a ce a duk inda aka yi ta, ko da cikin ƙarƙashin ƙasa ne, za ta karɓu in dai an yi ta cikin yaƙini. Saboda haka za su riƙa bin ku da addu'a daga nan inda suke, ba sai na kuma takawa inda kuke ba. Sannan babana ya saka min doka mai tsauri akan ka in kuskura ko hanya ta bi da ni ta wajen gidanku. Khalil ya shiru yana mamakin irin mugun hali da rashin imanin Aina'u. Allah ya saka miki, Muniba. Mu ma Aina'u ta yi mana muguwar cutarwa da tafi wadda ta yi miki. Sai dai kawai Allah ya mana sakayya. Rausa yadda kai Muniba ta ce, "Amin. A gaida Sara, sai an jima." Tana gama faɗin hakan ta ɗaga masa hannu sannan ta wuce. Daga glass ɗin sama yayi tare da kunna motar ya bar wajen. Akan hanya sai sake-sake yake ta ina zai fara neman Sara. Dilin ya ji saƙo ya shigo wayarsa. Kamar ba zai duba ba, sai kuma ya miƙa hannu ya ɗauko waya daga kan sit ɗin gefensa. Ganin debit alert daga GT Bank ya saki tsaki yana ajiye wayar. Can kuma ya taka wani mahaukacin birki a tsakiyar titi. Allah ya so babu wanda yake bin bayansa. Hannunsa na rawa ya ɗauko ya cire key da sauri. Wrong pin ya nuna masa, kasancewa da sauri yake danna code ɗin. Khalil bai taɓa da na sanin saka pin a wayarsa ba sai yau. Don ƙosawa yi wayar ta buɗe. Ƙara sakawa ya still cikin sauri, wannan karan ya buɗe. Shiga message ɗin ya shiga karantawa da sauri. Wani irin sanyin ni'ima ne ya shiga bin saƙo da lungun jikinsa. Allah Ubangiji mai kowa mai komai, mai sauƙaƙawa bawa a cikin matsala. Allah, na gode da wancan lokacin ka bani courage in bata ATM ɗina. Faɗin Khalil, sakamakon ganin debit alert daga Lafiya, Nasarawa State. Wamba, unguwar Abakwa. Ya kuma faɗa a bayyane tuno lokacin da yake tambaya Sara akan wani yare ne su, har ta faɗa masa sunan garinsa hamma da unguwar. Alhamdulillah. Ya kuma faɗa daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Ganin Hajiya ce ke kiran ya sa gabansa faɗuwa. Jiki a sanye ya ɗaga wayar. Ka dawo gida tunda ba a can aka haife ka ba. Kuma marmari ya biyo jirgin sojoji ya zo, isowarsa kenan shi da Aisha. Abu na gaba kuma, kar ka kuskura ka shigo gidan nan idan har ka san akwai igiya aurenka akan 'yan dangin matsafan nan. Hajiya dan ko kafin ya karasa abin da yake shirin faɗa har Hajiya ta yanke wayarta. Hannu ya kai da kistiyari da ƙarfi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya, haba!" Ya jima kafin ya kunna mota ya hau hanya. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ya faɗa a bayyane. Can kuma ya ƙara ɗaukar wayar ya sake dialing number Sara. "The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you." Tsakiye yana ajiye wayar a gefe ya nufi gida don bai san abin da ya Abdallah ya zo da shi ba. Tafiyar da zai yi a minti 15, amma saboda tsoro da tashin hankali, cikin mintuna 35 ya iso layinsu. Tunda ya hango iyayen sojoji kamar gumaka a tsaitsaye, ya ƙara tabbatarwa da kansa lalle Lieutenant General ya shigo gidan. Ya hon, mai gadi ya wangale masa gate, shi kuma ya shiga tare da parking, sannan ya fito yana tafiya simi-simi. Tun da ya doshi ɗakin Hajiya yake jin koke-koken mata na fitowa daga ɗakin. Shahada ya tare da ɗaga labule ya shiga. Tirise tsaya yana kallon matan da ke ɗakin, da mamakin yaushe suka zo, all the way from Maiduguri. Dukawa ya har ƙasa ya soma da gaishe su, yayin da kansa a ƙasa ya shiga gaida ya Abdallah, da tun shigowarsa kallo ɗaya kawai ya masa ya kau da kai. Wallahi tallahi Hajiya, ba za mu taɓa yadda ba. Sai an ɗauki mataki akan wannan abu da ƙanwar matar Khalil ta yi masa. Ta cuce mu, ta raba mu da ‘'yar uwarmu. Ke ma kuma ta yi ƙoƙarin raba mu da ke. Ba za mu yafe mata akan wannan abin da ta yi mana ba. Hajiya, ko gawan Nafisa ban gani ba. Ya ƙarasa magana yana fashewa da kuka mai ciwo. Har da jaririyar da bata ji ba bata gani ba, yarinyar da bata jima da shaƙar iskar duniya ba. Wani irin rashin imani ne haka? Aisha ta sake faɗa tana kwanciya akan cinyar Antiya Gana, ƙanwar Hajiya. Shafa kanta Antiya Gana ta ce, "Aisha, duk wacce imaninta zai bar jikinta har ta iya kwanciya aure da mahaifinta, to wallahi babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Da a zamanin annabawa ta zo, da tana ɗaya daga cikin waɗanda za a yi yunƙurin kashe annabi. Wallahi Hajiya, ina bayan ki 100%. Kar ki sake ki yadda mata Khalil ta dawo cikin gidan nan. Me za a yi da zuri'a irin tasu, zuri'ar matsafa, zuri'ar karuwai, 'yan dangin arna? Ai wallahi idan dai kisa haramun ne. Da ko 'ya'yan da Khalil suka haifa tare, shaƙe wuyansu kawai za mu su mutu kowa ya huta. To sun tsotso nonon tsiya." Faɗin Antiya Gana a mugun zuciye, dan har ta kusa fin Hajiya ɗaukar zafi. Lokaci guda Khalil da jawo shin Antiya Gana ya rufe shi akan abin da ta faɗa akan 'ya'yansa. Nan da nan ya ɗaure fuska ta mau. Ka yi abin da na umarce ka yi ko kuwa? Faɗin Hajiya tana watsa wa Khalil harara. Ko kafin ya yunƙurin yin magana, tuna Anti Falmata mai ban Antiya Gana ta ce, "Ba magana ake maka ba don ubanka?
Ko sai na taso na shaƙi wuyanka. Ta ƙarasa da ƙarfi har sai da ta razana Khalil. Hajiya, wallahi tallahi daga gidan nake. Su kansu iyayenta ba san bata gidana ba. Ashe da na kore ta ba gida ta ba, can dangin babanta ta nufa. Ya ƙarasa magana da siga a tausaya masa. Dubi yanda yake wani rausayar da kai kamar maraya. To ubanka zaka ci, kuma dole ka rabu da yarinyar nan tunda ba tare aka haife ku ba. Yaro duk ka bi ka zama wawa akan mace? Faɗin antiya gana. Ba ku ji wata magana banza da yake yi ba? Wai ta tafi dangin mahaifinta. Ina ce nan marmari ya bincike lokacin auren naku. Kowa ya ce bai san asalin mahaifin nata ba. Su dai kawai tare wasu suka gani a unguwar. Kuma babu wanda ya taɓa ganin ko ɗaya daga cikin ‘'yan uwansu ya zo gidan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fitina haka? Hajiya ta faɗa har da buga cinya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.